بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Malam Mahmud Almarakibi, wanda ba za mu gaji da masa addu'a ba, ya wallafa mana. Allah Ubangiji ya masa albarka, ya sanya masa wannan aikin da ya yi a cikin mizanin kyawawan ayyukansa gobe kiyama. Yau muna biyu dai ga watan Jimadal Ula, wato watan biyar na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 17 ga watan 12 na wannan shekara ta miladiya da muke ciki a 2020. A jiya mun yi bayanin wato malamai a salafu salih, magabatanmu na ƙwarai nagartattu, yadda suka yi bayani akan baɗini da ilimi na baɗini da ilimi na zahiri, wanda babu karo a tsakaninsu. Sannan kuma abu ne wanda kowa ya sani, ba wai waɗansu ba ne kawai aka ke tsirarun mutane aka keɓance su da wannan ilimin banda waɗansu, kamar yadda abun yake a wajen sufaye da kuma sauran 'yan shi'a wanda suke ganin limamansu ne kawai, shaihunansu ne kawai aka keɓance da wannan ilimin na musamman banda sauran mutanen duniya. To yau za mu tashi thumma innal kalama fi hadha al-ilm yadkhulu fihi min al-haqqi wal batil ma la yadkhulu fi ghairihi. Babu shakka shi ilimin baɗini da na zahiri a mahangan yadda sufaye suka ɗauke shi, yadkhulu fihi min alhaqqi wal batili ma la yadkhulu fi ghairihi. Ana iya cusa ƙarya da ɓarna a ciki wanda ba za a iya samun shi a wani shi ba. In mutum ya tashi yin ɓarna kawai kana ganin shi za ka mai nasiha, ya ce ai wannan ilimi ne wanda kai baka kai masa ba, baka kai masa ba, ilimi ne na ɓoye wanda kai baka kai ma wannan fagen ba. Saboda haka in kai ga mutum nasiha yana ɓarna, ya bullo mata nan kawai ya nuna maka ai daidai yake kai. Fama wafaqa alkitaba was sunnata fa huwa haqqun. Mu a wajenmu duk abin da ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya dace da karantarwan Alƙur'ani mai girma, to mu a wajenmu shine gaskiya. Abun da ya saba wa littafin Allah Alƙur'ani, ya saba wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko daga bakin waye ya fito mu ba za mu karɓe shi ba don ya saba. Wanda zai zo mana kai tsaye mu karɓa shine daga Allah. Wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Babu wanda ya fi Allah kyawun zance, babu wanda ya fi Allah zance da gaskiya. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam dama la yantiqu anil hawa, baya magana bisa son zuciyansa, in huwa illa wahayun yuha, face sai Allah ya masa wahayi. Shine kadai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Shine Allah ya ba mu garanti ya ce in kuka bi shi to kun shirya kawai. In kuka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kun yi shirya, kun shiryu. Wannan shine. Wa ma khalafa dhalika fa huwa batil.
Duk abin da ya saba wa koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah, mu dai a wajenmu wannan ɓata ne. Kalkalami fil umuri zahirati, kamar magana da ake ta yi akan al'amari na zahiri, ilimin zahiri. Wa amma idza urida bil ilmi al batini, idan mai magana da yawun ilimi na ɓoye, ilimi na baɗini, alladhi huwa yubtinu an aktharin nasi, wato yana nufin ilimi ne da ya ɓuyan ma mafi yawan mutane ba su san da shi ba, au an ba'dihim, ko ilimi ne da ya ɓuyan ma waɗansu shashi na mutane bai ɓuyan ma waɗansu sashi na mutane ba. In mai magana haka yake nufi, to fa hadha ala nau'aini, za mu kalli maganarsa ta fuska biyu. Ahaduhuma, na farko, ko ya zamanto batinun yukhalifu al-ilm zahir, ilimi na baɗini ne wanda baya zaman lafiya da ilimi na zahiri, suna saba wa juna, ba sa zama waje ɗaya. Ko kuma ilimi ne na baɗini amma wanda baya saba wa ilimi na zahiri. Dole abun ya zamanto haka. Imma a ɗauke shi a mahangan sufaye da suke cewa ilimin ɓoye baya haɗuwa da ilimi na bayyane, ilimi na baɗini ya saba wa ilimi na zahiri, to wannan a mahangan sufaye kenan. Ko kuma a ce ilimi na baɗini baya karo da ilimi na zahiri, wannan a mahangan ahlus sunna kenan. Sai mu ce musu to, duk mai magana akan ilimi zahiri akwai ilimi na baɗini, ilimi na zahiri bai wuce wannan. Ko ilimi na baɗini mai saɓawa na zahiri wanda ba sa zama tare, suna karo da juna, ko ilimi na baɗini wanda baya saɓa wa ilimi na zahiri, suna haɗuwa su zauna lafiya. To sai mu ce, ammal awwal fa batilun, na farko ɗin nan ƙarya ne, ɓarna ce. Idan aka ce ilimi na baɗini baya yana karo da ilimi na zahiri, to wannan baɗilun, ɓarna ce kuma ɓata ce. Shine mahangan sufiyan kenan, shine wanda suka samo asalin shi da tafiyan da Annabi Musa alaihi salam ya yi da wani da Khidir. Shi Khidir yana aiwatar da abubuwansa akan ilimi na baɗini ne, shi kuma Annabi Musa yana saba masa, da yake shi ilimi na me yake da shi? Ilimi na zahiri. Ya ce, ah, ya za ka yi ka gamu da yaro ka bige shi ka kashe shi? Laƙad ji'ita shay'an nukuran, ka ɓarna, ka yi ɓarna abinda bai kaka abinda bai dace ba. Ya za a yi akara makalla ka kashe wannan yaron? Suka hau kwale-kwale, ya huda ta, ya illanta ta. Ya ce, a'a, kana illanta kwale-kwalen nan don ka hallaka wanda suke ciki? Laqad ji'ta shay'an imran, kaka abun kyama. Suka je gari suka nemi a ba su masauki a matsayinsu na baki, aka ƙi. Sai ya samu wani kango haka zai rushe, sai ya tsai da shi ya gina shi. Ba wai ya fasa shi ba fa, ya kwaɓa laka ya gina bulo, a'a, ya haka zai faɗi kawai. Khidir da ya shafa shi kawai sai ya dawo daidai kawai. Ya ce, laushi law ittakhasta alaihi ajran, gaskiya gara su biya mu, mu musu aiki kyauta su hana mu masauki. Dama ya yarjejeniya ni da shi, ya ce, la tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran, kada ka kuskura ka tambaye ni game da wani abin da ni na yi sai ni da kaina na baka fassaran shi. Kuma tun farko ma ce lan tastati a ma'iya sabran. To wai Annabi Musa attack da yake kawo Annabi Khidir don shi ilimin shi na zahiri ne, ya ga taɓa kwale-kwalen nan ɓarna ne. Shi kuma mai ilmul baɗin yana cewa maslaha ne. Kashe yaron nan da ya yi yana ganin ɓarna ne shi a wajen shi. Shi kuma wanda ya kashe Annabi Khidir yana ganin gyara ne, maslaha ce. Ka gani? A hana ka masauki ka musu abu bai dace ba.
Shi kuma yana gani ya dace. To sunan sufiya suka ɗauko asalin abin nan ɗin, suka ce mai ilmul zahir baya taɓa zaman lafiya da mai ilmul baɗin. To in dai a wannan perspective ɗin ne, a wannan mahangan ne, shine malam suka ce batilun, wannan manufan baɗili, ɓarna ce, ɓarna ce, ba a yi recommending ba, a yadda da wannan ilimin ba. Amma idan aka ce ilmul baɗini, ilimi na ɓoye, yana zaman lafiya da ilimi na zahiri, ba sa karo da juna. Al'imanu bil ghaibi, al'imanu billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, ilimi ne na me? Na a ɓoye ne. Na azabul qabri wa na'imuhu, ilimi ne na ɓoye. Al'imanu bil jannati wan nari wal na'imu wal mizan was sirat, duka waɗannan ilimi ne da muka yi imani da su, amma ba ma ganin shi, mun yi imani da shi. Kaga wannan su ne arkanul iman. Shin suna karo da wa iqamu salati wa ita'u zakati wa saumu ramadana wa hajjul baiti? Suna karo da su? Shi wannan aiki ne na zahiri, na practical, wannan kuma na ɓoye ne. Suna karo da juna? Duk da Jibrilu ya tambayi manzo Allah, bayyana mun musulunci, an tu'mina billahi, bayyana mun musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah wa anni rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Da ya ce akhbirni anil iman, ya ce an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Duka waɗannan suna tafiya tare a wajen musulmi, suna tafiya tare. Shi ilimin abin da ke ɓoye a zuciya yake, a ɓoye ne, Allah ne kawai ya san da shi. Shi kuma na zahiri, sallah da azumi da haji da zakka, ilimi ne na hukunce-hukuncen musulunci, duka abu ne na zahiri, kuma ana haɗa su a zauna a tafi daidai. Domin ilimi na zahiri ɗin, na ayyuka na zahiri, su suke bayyana abin da ke ɓoye a cikin menene, a cikin zuciyar mutum. Ka ce mana kai musulmi, ka yi imani, eh, ka yi imani, mun san imani a ina yake. Me zai fassara mana shi? Aiki na bayyane. To kaga ba contradiction, suna tafiya tare. To idan mai da'awar baɗini da zahiri wannan yake nufi, eh, shine mahanga ahlus sunna. Idan wancan yake nufi wai ilimi ne da ba sa zama tare, wancan barna ce, batil. Sannan kuma abu na biyu, shi wannan a mahangan ahlus sunna na cewa ilimin zahiri da na baɗini suna tafiya tare, akwai wanda aka ɓoye wa banda wasu? To amma wancan sai a ce shehunai kawai aka ba ma na baɗinin, shehunai kawai aka ba na baɗinin, banda kowa da kowa. Idan ilimi ne na shiriya da Allah yake nufi kowa ya san shi ya shiriya don ya shiga aljanna ya kuɓuta daga wuta, ya za a yi a zaɓi tsirarun mutane a ce su aka ba wa ilimin, sauran su halaka? Ko kuma in wannan na baɗinin zai kai wanda aka ɗan keɓance su ɗin aljanna, na zahirin zai kai su sauran al'umman aljanna, me ma bambanci? Me bambanci? Duka dai an je aljanna. To wannan shine amsan da malam ya bayar kenan. In a wancan mahangan ne ilmul baɗin wa zahir, a wannan fahimtar ɓarna ce. In a wannan fahimtar ne mahangan, ilmul zahir wal baɗini daidai ne. Wannan shine ya ce ammal awwalu fa batilun, mahangan sufaye kenan. Faman da'a batinan, duk wanda ya raya cewa shi ya san abin da ke ɓoye, au ilman bi batinin, ko wani ilimi ta ƙasa-ƙasa, ilimi ta ƙasa-ƙasa a ɓoye, wa dhalika yukhalifu al-ilma adh-dhahira kana mukhti'an, cewa ilimi na baɗini yana saɓa wa ilimi na zahiri, to wannan ya yi kuskure. Ba mai faɗan wannan ra'ayin, mala ya ce imma mulhidan zindiƙan wa imma jahilan dallan. Imma mulhidi zindiki. Me zindiki? Zindiki shine mai fitowa ƙarara yayi wa Allah karan tsaye. Shine zindiki, shine kishiyan munafiki. Shi munafiki yana ɓoye menene? Kafurcinsa ne ya bayyana maka imani. Amma shi mulhidi ko zindiki zai bayyana maka kafurcin shi ma ƙarara ne, ya ce ba Allah na faɗa sai me, ban yadda Allah na nan ba.
Irin waɗannan matasa da suka fara fitowa daga Kano, su menene suka fito suna cewa babu Allah. Da a riƙe babban su a nan Kaduna, ban san abun ya ƙare ba. Ta ‘yan musulmai Hausa daga cikin gari suka fito babu abin nan. Yan atheist ne ko menene abin nan? Na? Eh, atheist. Suka fito suka ce babu Allah. Har nan kuma suna yawo, suna yawa yanzu. Suna fitowa daga jami'oi, musamman daga ɓangaren sociology. Ko psycho, eh, na? Sociology nan suke fitowa. Suna fitowa ƙarara. Na ga muku an kawo mutum biyu a nan. Muka yi ta buga da su, Allah ya taimaka suka koma. Wallahi azim. Nan nan har ofis. Ɗaya maman shi tana karatu a nan, ta ce, "Malam, zan zo maka da yaro kawai." Dukansu. Ta Allah Ubangiji duka da ya alhamdulillah ya dawo da abun. To kaga shi kuma shi ne mai bayyana abun ƙararar, zindiki kenan ko mulhidi. Shi kuma munafiki ko ɗan tuƙiya shi ne zai ɓoye maka abun, ku yi ta zama baka san cewa baya kan ƙa'ida. Aƙidun Shi'a kenan na taƙiya, taƙiyanci da kuma munafurci. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To ba mai faɗan wannan ra'ayin sai zindiki, mulhidi ko kuma jahili ɓatacce da bai ma yi karatu ba, bai san ma inda ya dosa ba. Wa amma thani, ra'ayi na biyu da yake cewa ilimi na baɗini bai saɓa wa ilimi na zahiri, in a wannan manufan ake nufi, to shine fahimtan ahlus sunna wal jama'a. To fa huwa bi manzilatil kalami fil ilmi adh-dhahiri, qad yakunu haqqan wa qad yakunu batilan. Shi ma ɗin zai zamanto gaskiya, zai zamanto mene? Batilan. Fa innal batina idza lam yukhalif adh-dhahira, idan har ilimin wato baɗini, abin da ke baɗini, ɓoye a zuciya kenan, baya saɓawa zahiri, to lam yu'lam butlanuhu min jihati mukhalafatihi li zahiril ma'lum. To wannan ba lam yu'lam butlanuhu, wannan ba ilimin baya ɓaci, wannan ra'ayin ba ɓatacce ba ne. Min jihati mukhalafati li zahiril ma'lum, saboda ya saba wa zahirin da aka sani dama. Fa in ulima annahu haqqun qubila, idan aka san shi gaskiya ne a karɓa. Wa in ulima annahu batilun rudda, idan aka ga baɗili ne, ba daidai ba ne, a mayar. Wa illa amsaka anhu, idan mutum bai tantance su ba, yayi shiru kawai ya bari. Wa amma al-baɗinul mukhalifu lidh-dhahiril ma'lumi, amma zahirin da baɗinin da ya saba wa abu na zahiri wanda kowa ya san shi, fa mithlu ma yadda'ihi al-batiniyatu al-qaramita, kaman yan qaramida, wata ƙungiya, sect, wata ƙungiya ta addinin musulunci ana kiransu batiniya qaramita, min al-ismailiyya, na ismailiyya, wan nusairiyya, da nusairiyya, wa amsalihim, da makamantansu. Fa mimman wafaqahum, da wanda suka tafi akan ra'ayinsu, min al-falasifa, na daga malaman falasifa, wa gulatu sufiyya, wato da wanda suka yi guluwi, extremist, wanda suka yi guluwi a cikin sufaye, wal mutakallimina, da malaman ilimin magana. To waɗannan ra'ayinsu na cewa an keɓance ilimin ɓoye ga waɗansu taƙaitattun mutane, ilimi na zahiri kuma ga sauran amawa, sannan kuma ba sa daidaita, iliminsu baya daidaita, to wannan gaskiya ra'ayi ne wanda yake ɓatacce. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Khamisan, mas'ala ta biyar, as-salaf. Za mu yi bayani akan magabatanmu wa masailu sifat, da yanda suke kallon sifofin Allah. Allah maɗaukakin sarki yana da sifofi. A tauhidi dama ya kasu kashi uku. Akwai tauhidin rububiyya, wato tauhidi kaɗaita Allah wajen ayyukansa. Akwai ayyukanta ba mai iya yin su sai Allah maɗaukakin sarki mahalicci, irin saukar da ruwan sama, tsirar da tsirrai, ka yi shuka ya fito ya girma har ya baka zangarniyoyi, wannan aiki ne na Allah.
Kawo dare, gari ya waye, fito da rana, wata, taurari, wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Warkarwa, rashin lafiya, rayawa, kashewa, wannan duk ayyuka ne na waye? Ayyuka ne na Allah. Babu wanda zai iya maka su yau idan Allah Maɗaukakin sarki ya tsaye da su. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya. Allah ya ce ka tambaye su ya Muhammad, ni Allah yau inda na bar mutane a cikin dare, na ƙi wayar da garin kawai har ranar tashin kiyama ana cikin duhun dare, wane Allah ne za su je ya wayar musu da garin in ba ni Allah ba? A kawo shi. Haka nan qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilailin. Gaya ma musu ya Muhammadu, ni Allah yau in na ba su a cikin yini har ranar tashin kiyama, gari dare ya ƙi ya zo, na ba su a rana kawai har ranar tashin kiyama, wani Allah ne za su je su samu ya kawo musu dare? A kawo su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce babu. To Allah ya ce saboda rahamata a gare ku na kawo muku yini don ku je ku nemi abin rayuwa, na kawo muku duhun dare don ku kwanta ku huta daga wahalan da kuka sha da rana. Rahamata ce, in ji Allah. Ni na yi haka, in ji Allah. Wajen ruwan sama Allah ya challenge ɗinmu, ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu ay in ja'ala qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya ce ruwan nan da kuke sha, in na ga dama na umurce shi can ƙasa inda kuke tono shi ku sha, ku tona bohol ku sha ruwa, ku tona rijiya ku sha, ku je rafi ku sha. Idan na ce ruwan ya koma can ƙasa, na tura shi can ƙasa yanda duk ƙarafunan bohol ɗin nan, pipe ɗin nan, in kuka zura ba za su taɓo ruwan ba. Faman ya atikum bima'in ma'in, wa ya isa ya kawo muku ruwan da har za ku sha? Amma Allah ce ni na ɗago ruwan haka sama sama dab da ƙasa, ana tona rijiya mi kafa nawa ma Idris, 7 ko 6? Yawwa, kafa 6 ya ga ruwa kawai. Wata rijiyar ma in ka je ma haka kawai da kwano ma za ka riƙa ɗiba. Allah ce ni na ɗago ruwan, in na ga dama in ce tafi can ƙasa. Allah ce ba kwa ganin bishiyoyin da kuke faskarawa ku yi girki da su, a antum an sha'atum shajarataha am nahanul munshi'un? Ku kuka fidda bishiyoyin? Ku kuka fidda bishiyoyin ko ni na fidda su, in ji Allah. Ba kwa ganin ruwan da kuke tarawa, ku tara a underground tank, ku tara daga sama, waye saukar da ruwan da kuke sha? Ni ne nake saukar da shi, in ji Allah. Ya ce wutan da kuke hurawa haka ya kama, waye saukar da sinadarin, in ji Allah. Qul ara'aytumun nara allati turun, wutan da kuke hura, Allah ya ce duk ni ne. Allah ya challenging. To waɗannan ayyukan duka ka yadda Allah ne kaɗai mai yi, ba ɗan adam, ba wani mutum da zaka tsuguna a gaban shi ka ce a ku bari ba, in ma ba a kawo mana ruwa da damina ba, mu mun san mu akwai wanda zai kawo mana. Babu. To wannan shine tauhidin rububiyya, ka kaɗaita Allah wajen ayyukan da yake cewa ba mai yi sai Allah ɗin. Wannan ɓangaren tauhidi na ɗaya kenan. Ɓangaren tauhidi na biyu shine tauhidul uluhiyya. Kai bawa ka yadda duk ayyukan da kake na ibada, sallolinka, azuminka, zakkanka, hajinka, karatun ƙur'aninka, sadakanka, kyautatawanka, addu'o'inka, duka yadda channel ɗaya kake tura su, shine wajen Allah. Kar ka yi diverting nasu, ka riƙa yin su don wane ko ka yi wannan don wane, ka yadda ga Allah kawai kake miƙa su, shine tauhidul uluhiyya. Saboda haka aro ne guda biyu, wannan aron ya sauko ƙasa haka, bi ma'ana ayyukan Allah zuwa gare mu, mu kuma aron nan ya yi sama, mu kuma ayyukanmu da muke muna miƙa su ga, to haka aro ne guda biyu, wannan rububiyya ayyukan Allah da yake yi, wannan kuma mu kuma bayi ayyukan da muke turawa zuwa gawa, zuwa ga Allah. Kar ka yi diverting nasu.
To wannan shine tauhidi guda biyu, ka yadda ibadar da kake Allah ne kawai kake turawa ita, ba don a biya ka ba ko ba don ɗan adam ya yaba maka ba. Ai ta clapping a ce wani akwai azumi, wani akwai nafilfilu, wani akwai kaza, akwai kaza. To in kai associating wani a ciki, ka sa wani a ciki, Allah ya ce ni na yafe, bana ciki, na bar ma wancan, ka je gobe kiyama ya biya ka. Kun ga tauhidin rububiyya, wannan ko tauhidul uluhiyya. To sai tauhidin sunayen Allah da sifofinsa. In wani abu ya same ka, ka kira Allah ɗin, ka kira Allah. Kuma Allah yana da sifofi, yana da sifan ji, in ka kira shi yana ji. Yana da sifan gani, duk abin da kake yana ganinka. Yana da sifan ilimi, duk abin da kake yana sane. Yana da sifan rahama, yana da sifan azaba, yana da ƙarfi, sifa ce. Akwai sifofin da suke permanent, suna tare da Allah, baya rabuwa da su. Akwai sifofin da suke kuma sai Allah zai yi abu su ma sifofin yake nuna su. Yanzu kaman kai in dogo ne, dogo ne, duk inda ka shiga akwai inda tsayin yake rabuwa da kai? Na'am? Kai dogo ne, dogo ne, siriri ne, siriri ne, mai kiba ne, mai kiba ne. Kai baki ne, baki ne, duk inda ka shiga wannan kolon baya rabuwa da kai. Amma fushi fa, in ka ga dama kana iya yi, in ka ga dama kana iya bari. Dariya fa, kullum kake dariya duk inda aka ganka, in ka so ka yi, in ka so ka bari. To shi ma Allah yana waɗannan ana kiransu sifatun fi'iliya, sifofi ne na sai Allah ya tashi yi. Shi ne Allah yake cewa yu'ti man yu'til hikmata liman yasha'u, yana ba hikima ga wanda ya so, ga wanda bai so ba fa baya bayarwa. Annabi ya ce yanzilu rabbuna ila sama'i duniya, Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya a kashi ukun dare na me na ƙarshe. In Allah ya ga dama ya saukon, in ya ga dama ba zai sauko ba. Kaga waɗannan su ne sifofi na aiki. Sai Allah ya tashi aikata wani aikin sai ka he sifofin su bayyana. Ka gani? Allah in yana dariya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya ga dama ya yi dariyan, in ya ga dama ba zai yi dariyan ba. Allah yana fushi, in ya ga dama ya yi fushin, in ya ga dama in an mai abun fushin ya yi, in ba a mai ba fa ba zai yi ba kenan. Amma ilimi fa, an taɓa samun Allah a ce sekon ɗaya bai da ilimi? To sifa ne wanda take lazima, da'iman tana tare da Allah, ba ta rabuwa da Allah. Rahama fa sifa ce lazima, ina fa ƙarfi fa sifa ce lazima, da'iman yana tare da ƙarfin. To waɗannan su ne sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu za mu yi shi a fahimtan sifofin Allah a fahimtan magabata, domin waɗansu da Allah ya ce yana da hannu, Allah yana da hannu, yadullahi fauqa aidihim, ya iblisu ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Iblis, me ya hana ka ka yi wa wanda na halitta da hannaye na ka ka masa sujada, shine annabi Adam. Can da suka tashi sai suka ce kai kai kai, kada mu yadda mu ce Allah yana da hannu. Gashi fa a Qur'ani yadullahi, sai su ce kar mu ce hannu, mu ce ƙuduran Allah kawai, ƙuduran Allah. Wai su a wajensu in sun ce Allah yana da hannu, tunda ana kiran namu hannu, to kar mu kira na Allah hannu. In muka ce hannun Allah, su a wajensu kaman sun kamanta Allah da na halittansa. Shine Ahlus sunna suka ce a'a, mu ce hannun, in an tambaye ka yayi ke, ka ce baka sani ba. In a ce hannun mutum yayi ke, he ka ce mai yatsu biyar da farce da gaɓoɓi kaza kaza. Amma na Allah mu yadda hannun ne, amma ya yike ban sani ba. Ahlus sunna suka ce mu tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa mana. Allah bai ce akwai giya aljanna ba? In ka zo fassara sai ka ce kar mu ce giya, saboda kar ta yi kama da na duniya. In an tambaye ka ya giyan aljanna, ka ce akwai giya tabbas, wallahi tallahi, ya take Allahu a'lam.
Sai ran da za mu sha. Ta duniya fa ka ce a zo in maka bayaninta, ana yi da alkama, ana yi da masara, ana yi da akwai burkutu wanda za a ɗaura hatsi a yi menene, a yi haɗe, a yi ta shan tsaki. Tsami ne da ita. Mutum ya yi ta ashar idan ya ƙoshi da ya ta zagi, ya yi fitsari a wandon shi ya faɗa a kwata. Shi kuma tashi Allah ya ce la lagun fiha wa la ta'athimun, la yasma'una fiha lagwan wala kidhaban. In an sha ta aljanna baka jin wani na zagin wani, baka jin wani yana yashashshiyar magana ta banza. Sannan khitamuhu miskun, ƙarshen giyan aljanna in ka sha sai ka ji ɗan ɗigon ƙarshe, the last drop ɗin gaba ɗaya ƙanshin almiski ne zai game jikinka. Wannan kuma ta duniya tsami ne, tsami da wari. To Allah bai ce akwai zuma a lahira ba, a aljanna? Ya ce ƙorama ce ta zuma, fiha anharun min asalin, ƙorama ta zuma tana malala, ƙorama ga ta nan river, sai na giya, sai na ruwa, sai na nono. Kai daga jin ƙorama na nono, daga hantsan saniya wannan ya fito? To ka ce zuma mana, ka ce nono mana. Nan wanda muke sha nono ne, wanda yake aljanna ma nono ne, sun yi tarayya a me? A suna, amma a kamannifa daban daban. Ko a nan duniya ana samun wannan bambanci, suna ya haɗa abubuwa da yawa amma kowanne in ka zo daban yake. Yanzu idan ka zo za ka ce igiyan ɗaure shanu, igiyan ɗaure kaya, igiyan ruwa, ko ba haka ba? Don ka ce igiyar ruwa, ka tabbatar ma ruwa yana da igiya, ya nuna dole irin wanda kake ɗaure shanu da kaya? Ko ba haka ba? Ibrahim ya sauko daga mangoro, bishiyan mangoro. Bala'i ya sauko, ni'ima ta sauko, rahama ta sauko mana yau. Jirgi ya sauko, tsuntsu ya sauko. Ba su haɗu a sauka ba? Saukan wannan irin wancan ne? Ina, gaya mu yadda ni'ima ta sauko ɗin. Ibrahim ya shigo, sanyi ya shigo, zafi ya shigo. Ina fata an gane. Ibrahim yadda ya shigo haka sanyi ya shigo, ta ina sanyi ya shigo? To, suka ce amma ababen halitta ana samun abubuwa da yawa da sunansu ya zo ɗaya amma haƙiƙaninsu ba ɗaya ba ne. To mu yadda Allah ya ce walaƙar khalaqnal insana min nutfatin amshajin naftali faj'alnahu sami'an basira. Allah ce mun halicci ɗan adam daga ruwan mani na mace da na mace da aka namiji da na mace da aka cakuɗa, muka halicci mutum nan muka mai da shi sami'an mai ji wa basira. Allah shi ma ya ce wa kana Allahu sami'an basira. Shi ma Allah ce ni ma sami'un basirun ne, kai ma ɗan adam sami'un basirun ne. Amma sami'un basirun irin na Allah ɗaya ne da sami'un basirun irin na ɗan adam? To shi ne ai logic ɗin. Allah ya ce mu ce Allah yana da hannu, shi kenan. Allah yana da ido, Allah ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah yana dariya, mu tabbatar wa Allah da dariyan ya yake irin na sautin ɗan adam ne mai fitowa daga makogoro ya abin oho Allahu alam ba mu sani ba, dariyan da ya dace da shi Allah yanda yake. To shine waɗansu suka ce sam garin a kauce wai kar a tabbatar wa Allah sifofinsa, wai gudun kar a fada cikin hatsari a kamanta Allah da na ɗan adam, sai suka fada a cikin wanda ya fi ma na Allah ɗin. Ta ya za a alƙuduratu iko alyadu hannu, ka zo kuma ka ba ma yadun ka ce ma'anan shi ƙudura iko. Yanzu ni ne gwamna misali, sai na zo na ɗan yi wa jama'a jawabi, na ce jama'a salamu alaikum rahmatullahi barkatuhu, Allah muku albarka bisa ƙwazon da kuka yi, kowa an ƙara masa albashinsa 50%, sannan za mu rarraba muku motoci.
Sannan za mu rarraba muku kaza. Sai da gwamna ya yi speech ya tafi, sai ka ɗauki takardan kuma sai ka ce, to salamu alaikum, motoci da yake nufi ba na tuƙawa ba fa. Kai tawilin wannan kalman. Kar ku yadda ku kamanta motan da gwamna ya faɗa irin waɗannan da ake hawa masu stiyari, ba su gwamna ke nufi ba. Sannan salary da yake cewa 50%, wato ba albashi yake nufi ba, bi ma'ana an yaba muku ƙwarai da gaske. Ina jin suka ce mota tana da wani suna banda motan da muka sani. To ya za a yi Allah ya saukar da abu a ƙur'ani ya ce yadullahi, sai wani ya zo ya ɗauko littafin Allah kawai ya ce to jama'a, yadu ɗin nan fa ba hannu ake nufi ba, ƙudurar Allah da ikonsa shi yake nufi. Mai speech ga abin da ya faɗa, ka he ka zagayo ka ɗauka ka faɗi contrary. To shine don Allah gwamna zai ji daɗin ya faɗi abu ka zo ka ƙaryata, kana wani caccanjawa abubuwan ma'ana, kana ba su ma'ana na zahiri gashi ka kawo wani ma'ana na baɗini. To shine abin da ke kawo distortion. Ina fata an gane ko? To wannan shine mu yi imani Allah yana da sunayensa da sifofinsa. Idan aka kace Allah yana da hannu, yana da ƙafa kamar yadda ya ce, yana dariya, yana farin ciki, yana fushi, ka tabbatar wa Allah haka. Wane ya fushin Allah yake? Allahu a'lam, ba irin namu ba ne irin fushin da ya dace da shi, domin ban taɓa ganin Allah ba, balle in ce ga yanda fushin shi yake. Mu namu fushin ɗan adam, idan aka ce ya fushin ɗan adam yake, za ka ce idon shi suna ja, muryan shi tana kaɗawa, jijiyoyi suna tashi, yana furta abin nan, yawu yana abin nan a bakin shi, za ka iya nuna haka. Amma idan aka ce fushin Allah ya yake, ka ce ban iya ba da bayani akan abin da ban taɓa gani ba, amma tun da ya ce yana da shi, yana da shi, na yi imani, na yi imani da shi, ban gan shi ma ba, na yi imani da shi, ballantana wata sifan shi kuma. To shine aƙidan Ahlus sunna, ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ba tare da ka kamanta shi da kowa ba, ko ka kamanta wani ɓangaren shi da komai. Domin at-tashbih shine mutum ya ɗauki kamannin wani amma ba ɗari ba 100% ba, ba 100% ba. At-tamthil kuma shine wane ya ɗau kaman wane 100%. Kama aka maka paket na Big Biro a kwalin, a ɗau ɗaya a zare a mayar, a ce wane zo ka ga, ka nuna mana wanne aka ɗau aka zare aka mayar, nuna mana su, domin tsayin su daidai ne, kansu daidai ne, komai nasu daidai ne. To wannan tine tamthil, abu yayi kama da abu 100%. Allah ce laisa kamislihi shay'un, ba abin da ke kama da Allah 100%. Akwai wani kuma yana maka kama da wani, amma ka ce kai wani yana mun kama da wani a tafiya kawai, a tafiyan ne kawai suka yi kama. Maybe wancan Chinese ne, wannan ma ɗan Najeriya ne, ba Haushe ne. Maybe wancan dogo ne, wannan gajere ne. Wani yana mun kama da wani a murya, kai Allah ya yi halitta ana. Wani yana mun kama da wani a wajen me? A wajen karatu in suna bayani. To wannan shi ake kira tashbih, ka ɗau kamannin wani wani ɓangare nashi amma ba 100% ba. To ƙala Abu Uthmanun Naisaburi, ok, za mu tashi a nan, za mu tashi a wannan khamisan ɗin, amma na yi shimfiɗa don ku gane, don ku gane, ka tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa domin ya fi ka sanin kansa. Hakanan ka tabbatar wa Allah abin da manzonsa Muhammad ya tabbatar masa, domin babu wanda ya fi sanin Allah irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan Annabi ya tabbatar maka ce Allah kaza yake, ko ba aya ba ce, ka yadda ka tabbatar cewa kaza ɗin yake, domin Annabi ya fi kowa sanin Allah. Ina fata an gane ko? To wannan shine shimfiɗar da za mu yi idan Allah subhanahu ta'ala ya tsawaita rayuwa ya ba mu lafiya sati mai zuwa, sai mu tashi daga wannan. Kowa ya tafi da wannan shimfiɗar ya je ya ajiye ta.
Haji Idris, za mu zo mu yi tambaya yawa kafin mu fara wannan khamisan ɗin. An fahimci shimfiɗan? Yawa, wannan shine. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.